Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. 'Yan'uwana a cikin Kirista, yau Lahadi na biyu ne na azumi. Taken wannan wa'azinmu shi ne mu sabunta alkawarinmu da Allah kuma mu saurare muryan ɗansa Yesu Almasihu. Idan mun ce sabunta, ya nufi da cewa akwai wani alkawari da ya kasance amma an karya shi, wanda yake buƙatar sabuntarwa. Idan akan sabuntar alkawari ko aka yi sabon alkawari, zai mai da dangantakar da mutumin da aka yi alkawari da shi ta farko. Wannan sabuntarwa ta yiwu ta wurin Kiristi. Lokacin Lent, wato lokacin azumi, wata dama ce da aka ba mu don sabuntawa dangantakarmu da Allah ta wurin Yesu Almasihu. Karatu na farko namu daga littafin Farawa, Sura 15 daga ayoyi 5 zuwa 18, ya gaya mana alkawarin Allah ga Ibrahim don ya albarkace shi da zuriya waɗanda suke da yawa kamar taurari, wanda ba za a iya kirgawa ba. Ibrahim, domin shi mutumi ne na bangaskiya ƙwarai, ya gaskanta ga Ubangiji da kuma ya gaskanta da alkawarinsa. Mun ga a karatun farko inda aka yi, ya yi hadaya dabbobi domin menene? Ya gyara wannan alkawarinsa da Ubangiji. Amma sabon alkawari tsakanin Allah da mutum ta wurin Yesu ne, wanda shi ne ɗan tunkiya na hadaya. A da aka yi hadaya ta wurin dabbobi, amma ta wurin Yesu Almasihu shi ya ba da kansa. Shi ne sabon alkawari wanda ya zo ya canza jikinmu cikin jiki mai ɗaukaka bayan zamanmu a duniya. Karatu na biyu na yau daga wasiƙan Manzo Bulus zuwa ga Filibiyawa, Sura 3 daga ayoyi 17 zuwa Sura 4 aya 1. Yana so ya ba da ƙarin haske akan gayyatar da za mu yi don mu bi sabon alkawari da kuma buƙatar barin kanmu mu canza zuwa jiki cikin jiki mai ɗaukaka kamar Yesu Kiristi. Tsarkaka Bulus, wanda ya bar jikinsa ya canza ta wurin Almasihu, ya tambayi Filibiyawa kuma yana tambayar mu, mu mutanen Najeriya, mu yi koyi da shi a cikin ƙaunar Almasihu da kuma mu yi koyi da shi wajen ƙaunar abubuwa na samaniya da ba abubuwan samaniya ba kuma ƙaunar abubuwa na duniya ba, domin mallakarmu tana cikin sama ne. A karatun bishara na yau daga hannun Tsarkaka Luka, Sura 9 daga ayoyi 28 zuwa 36. Yesu ya ɗauki Bitrus da Yahaya da Yakubu ya hau dutse don ya yi addu'a. A kan dutse ya bayyana musu abin da zai faru da jikinmu na zahiri bayan zamanmu a duniya, cewa za a canza shi. Domin haɗuwar Bitrus, Yohana da Yakubu tare da Ubangiji a kan dutse, ba su taɓa so su bar, domin ba su so su bar wannan dutse, domin akwai farin ciki a koyaushe muka kasance a gaban Ubangiji. Bitrus ya furta farin cikinsa ta wajen cewa, "Ya Ubangiji, yana da kyau mu kasance a nan. Bari mu kafa bukkoki uku, ɗaya taka, ɗaya ta Musa, ɗaya kuma ta Iliya." Ya ku uwa maza da mata cikin Ubangiji, a duk lokacin da muke kan dutse, sai mun gamu da Ubangiji.
Wannan dutse na iya zama kowane wuri, yana iya zama coci, gidajenmu, ikkilisiyoyinmu, ƙauyukanmu, iyalanmu, gonakinmu, parishes namu ko tashoshin parishes da sauransu. Inda muke nisanta da kanmu daga shagala na wannan duniya domin saduwa da Ubangiji. Ubangiji yana so mu haɗu da shi koyaushe. Akwai farin ciki koyaushe a gaban Ubangiji sa'an da Bitrus, Yohana da Yakubu suka haɗu da Ubangiji a kan dutse. Ba su taɓa so su bar wurin ba, ba su taɓa duba lokaci ba, ba su damu da waɗansu abubuwa na duniya ba. Wannan shi ne ainihin abin da ke faruwa da mu a duk lokacin da muke cikin gidan Ubangiji kuma mun haɗu da Ubangiji. Ba mu so mu bar shi, muna so a koyaushe mu zama tare da shi. Mun gan da yawa idan mun yi akwai halaran addu'a ko mun je ikkilisiya muna jin waƙoƙi ko muna rawa ko muna jin wa'azi. Ba mu so mu bar Ubangiji ba, ba mu so mu bar Ubangiji, muna so mu zama tare da shi. Wannan ya nuna da cewa a kan dutsen Ubangiji akwai farin ciki. Wannan shi ne ainihin abin da ke faruwa lokacin da muke kan dutsen Ubangiji kuma mukan gamu da shi. Ya ku 'yan uwa maza da mata, karatun bishara ya ce murya ta fito daga sama tana cewa, "Wannan ɗana ne zaɓaɓɓe, ku saurare shi." Wato, Yesu ɗana, ku saurare shi. A yau an gayyace mu a wannan lokacin azumi mu saurari Yesu, mu saurare koyarwarsa, mu saurare shi a cikin kalmominsa, mu saurare shi a cikin cocinsa. Saurare Yesu yana nuna da cewa muna bi. Ya saurari Yesu yana bukatar mu yi abin da ya faɗa mana, abin da ya gaya mana. A duniyan yau akwai muryoyi da yawa, amma akwai muryoyi da yawa a duniya. Muna ji kowane lokaci muryoyi, amma muna bukatar kulawa don sauraron muryar Yesu. Muryar Yesu ba za ta taɓa kai mu mu yi zunubi ba, ba za ta taɓa kai mu mu yi yaudara ba, ba za ta taɓa kai mu mu hallakar ikkilisiyarsa ba, ba za ta taɓa kai mu mu hallaka iyalai ba, ba za ta taɓa kai mu mu hallaka hanyar wasu zuwa ceto. Muryar Yesu yana kai mu zuwa kauna. Mu yi addu'a cewa Allah ya albarkace mu duka, ya kuma ba mu alherin da muke bukata don mu iya gyaran hanyoyinmu. Bari Ubangiji ya canza mu kuma ya ba mu alherin da muke bukata mu iya bambance muryar Ubangiji daga wasu muryoyi. Bari Allah ya albarkace ku duka. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.